Ƙungiyar makarantun sa kai ta ƙasa ta bayyana damuwarta kan halin ko-in-kula da gwamnati ke nuna musu, wanda hakan ne ke haifar da koma baya a al'amuransu. Shugaban ƙungiyar a nan Kano, Comrade Auwal Hussein Ayagi ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala shirin Barka da Hantsi na nan tashar Freedom. Da shirin ya mayar da hankali kan irin gudunmawar da ƙungiyar take baiwa al'umma a ɓangaren ilimi. Comrade Auwal Hussein ya ce gwamnati ba ta kallon irin abubuwan da suke yi, sai dai a kullum burinta ta zo karɓar kuɗaɗen haraji a hannunsu. Ayagi ya ƙara da cewa ƙungiyarsu na fuskantar ƙalubale da dama, wanda ya haɗa da yadda iyaye ba sa biyan kuɗin makaranta a kan lokaci, kuma hakan ne ke ƙara jefa su cikin damuwa. Ya kuma ce kamata ya yi gwamnati ta fahimci irin muhimmancin da ƙungiyarsu take da shi, duba da yadda makarantun masu zaman kansu suka fi na gwamnati yawa a gari, da kuma matsalar yawan faɗuwar jarabawar ɗalibai. Yana mai cewa da dama daga cikin yaran da suka faɗi jarabawar ba sa samun damar ci gaba da karatun.
Domin kullum muna gaya musu cewa makarantunmu na sa kai ne, dan abin da muka sa su biya domin a tafi da makaranta, ba nan iyaye ake samun matsala da su. Da yawa sa ka samu wasu sukan yi ƙoƙari su biya, wasu kuma sai an kai ruwa rana, wani ma sai ka ce ɗansa ba zai zauna a makarantar ba sannan ike gane cewa ya yi kuskure zai dawo ya biya. Kuma bai san yin irin wannan ina kashewa yara jiki ne. Duk lokacin da uba yaro ya ce a biya kuɗin makaranta ka ƙi biya shi, abin da kake nuna wa ɗan nan naka wannan harkar da ka sa shi ba ta da wani muhimmanci a gurinka. Muhimmancin ta shine da ya ce ga kuɗin makaranta, ko kuma kafin ya faɗa mai kana cewa kai yaushe za ka karɓi kuɗin makarantar ku ne, to wannan ya san yaro ya san cewa eh lalle aikin nan da baba Isa ne ina da muhimmanci. Amma sai a ce kai Allah zauna a gida sai na samu kaji. Kuma gwamnati wurin da muke ta fama shine a yi ƙoƙari kamar yadda ake ta faɗa a ga cewa ana tallafa irin makarantun nan namu. Gwamnati ta fahimci cewa makarantunmu masu tallafa mata ne, tunda ba mu ce na kuɗi ba ne, ba kuɗi muka ɗebo a kasuwa muka zo muka buɗe makaranta muka zuba a matsayin jari. Saboda haka in shekara ta yi muka waiwaya muka ga ba mu ci riba ba sai mu rufe. Ai akwai private school da suke na kuɗi, wai kowa ya ɗebo kuɗin sa yawa ya ga bai samu riba, gobe jibi in haya ma yake sai ga kai ba zai iya ba sai ya watsar. Amma mu kafin ka ce yau a shekarun nan a ce wai yau ga wata makaranta ta voluntary ce wai an daina ta, ni ina jin ban taɓa sa ban ji wannan rahoton ba. Amma da na kuɗi ne, kaga mutum ya ɗebo kuɗin sa a kasuwa ya zo ya zuba ya shekara ya gama lissafi ya biya malamai ya biya ma'aikata, sannan yau ya ga bai ci riba ba, kaga guduwa zai. To mu makarantar mu ba za mu gudu ba, saboda dan al'umma muka yi, al'umma kuma muke so mu tallafa. Ya kamata al'umma su ɗauke mu mutane ne masu mahimmanci masu daraja a cikin su. Makarantun mu suna da kima, saboda haka gwamnati da ci gaba da mutunta mu, kuma muna yi mata godiya musamman irin nauyin da take ɗauka. Dan nauyin musamman kamar jarabawa na duk da ake faɗa da NECO ɗin da in baya ɗin, ai duk a ɗaliban makarantun mu gwamnati tana ɗauka. Wannan kuma tana taimakawa ma ɗalibai, tana taimakawa malamai, tana taimakawa su kansu iyayen yara. Domin da bayawa iyayen yaran, duk yaron da jarabawa a irin makarantun mu ko NECO zai ɗauka, ya san in dai ya ci qualifying ɗin gwamnati, in dai har ta biya masa, to ya san cewa ba ma ci ba mu wani abu, ya san gwamnati ta biya masa. Wanda bai ci ba, gwamnati sai ta ce to biya wa kansa. Wannan kuma ba mu kaɗai ba, duk Kano an yi wannan. Saboda haka muna fata qualifying ɗin nan ma da aka yi na kwanan nan, gwamnati ta duba matsalar da al'umma suka shiga wancan karan. Akwai fa yaran da yanzu yawa sakamakon wancan qualifying ɗin da aka ce ba su ci ba, har yanzu wasu yaran wallahi da shi da ya sake karatu har abada, saboda iyayensa ba za su iya biyan kuɗin NECO ɗin ba ma, balle su biya kuɗin in bias ɗin, balle su ci gaba da karatu. Suna nan a ƙasa da yawa in da ƙididdiga za, tunda mu muna cikin makarantu mun san cewa wannan sun kasa, wannan sun kasa. Shi sa lokacin da abin ya fito sun kai ta kira ga masu mulki da 'yan siyasa masu hali da al'umma da masu hali na masu hannu da shuni su taimaka wa yaran da suka faɗi a qualifying su ci domin su ci gaba da karatu. To wasu an yi, wasu kuma ga kuma an sake wata qualifying. Muna roƙon gwamnati kar ta yi mana nukusani wajen qualifying ɗin da a ba wa yara dama a tallafa musu, ko kuma gwamnati ta fito da wani tsari da iyayen yara tuni za su yi ready su yi kafin fitowar qualifying dan yaran su yi karatu, don mu ba za a tsaya ana ta sauraron lamura irin wannan. Su kake wa aikin ko kuwa yaran kake wa aikin ko kuwa abin nan? Kaga kai da kake buƙata ba a taimake ka, ka kula da kayan aiki, ka kula da malamanka, ka kula da gyaran makaranta, kuma wannan kuɗin da kake ƙoƙari kai wannan kuma an ci gwamnati ta ce ka kawo. Saboda haka duk da dai wasu daga cikin ma'aikatan suna zuwa makarantunmu, shine muke kira ga ita hukuma ta ja kunnen su na private aka ce. Kuma makarantar mu in dai ka je ka tadda kuɗin da ake karɓa bai kai 5,000 ba, me za a baka haraji a 5,000? Ga wahalar ilimi, ga wahalar rayuwa, ga malamai suna ta fama. Yanzu ba malamai suke gwamnati ta iba musu kuɗi ba, malaman gwamnati suke ta kuka. Ita kanta gwamnatin yanzu cewa ta ba za ta iya biyan kuɗin albashi na 30,000 ba. Gwamnati fa ba za Ta iya biyan albashi na 30,000 dawo baya, balle kai da kake neman ya za ka yi ka tallafa mutane. Kaga to ya za a yi wasu yi haka? To su kuma malaman namu da muka ɗauka, su kuma su ma mutane ne, kuma kasuwa ɗaya suke zuwa. Su yanzu ba sa buƙatar mu tallafa mu ƙara musu. To kuma yanzu muka ɗauka muka ba da kuɗaɗen, to kuma ya za mu da su? Ai yanzu ma mu je ya za mu zauna da malaman namu ma su ci gaba da fahimtar rayuwar tamu. In muka matsa, kaga dole kan iyayen yara za mu koma. Dole mu ce iyayen yara mu dan ƙara muku dan wani abu ko ya yake, kuma ku ci gaba da tallafa karatun ku. Kaga an zama ba a taimaki talakawa ba, kuma gwamnati kaga za ta yi karo da matsala. Maimakon ta tallafa ta ba su ilimi kyauta ta, to ga yara kuma sun koma titi saboda iyayensu ba su iya ɗaukar nauyi ba. Ita gwamnati tana so kowa ya bar kan titi, musamman yaro ita makaranta. To wannan tsallafe-tsallafen zai ga cewa ba za a iya ba, domin ilimi a yanzu malamin gwamnati in ba mai tsoron Allah ba ne. Ina kira gare su su yi haƙuri, ba wai su yi haƙuri kar su ɗau mataki ba, amma su daɗa daurewa a zuciyarsu kar su yi wasa da aikinsu ko da sun dawo. Domin wannan ina karya aiki ne. Ana biya na 30,000, ka zo kana da kada kana bani 18,000, ina nake da ƙarfin gwiwa in ina yi? In ba tsoron Allah na sa a zuciyata ba zan iya ba. Saboda haka su ma malaman gwamnati ina roƙon su dan Allah, ba wai kar su ɗau matakan da za su ɗauka ba, a'a, su daɗa sa Allah a zuciyarsu akan aiki. Ko da dai za a kai duk rigima da za a kai a kai a kawo, su riƙa tunanin nauyin da Allah ya ɗora musu da kuma tallafi da za su ba al'umma. Domin in aka riƙa ta kuɗin gwamnati, to ina tabbatar muku, to gaskiya ilimi an shiga uku, malamai ba su yi aikin da ya kamata ba.
Shi kuwa mai magana da yawun ƙungiyar a nan Kano, Alhaji Kabiru Muhammad Ja'in, ya ce babban ƙalubalen da suke fuskanta a yanzu bai wuce yadda ake samun jinkirin jarabawar NBAIS ba, wanda hakan ya sanya ɗalibansu da dama zaman gida.
Tana kuma tare da can wato gidan Murtala Ministry of Education AIED. Saboda haka amma bambancin shine ba mallakin gwamnati ba ne, mallaki ne na wasu al'ummai wanda suka sa kansu za su taimaka wa al'ummar da suke ciki domin a samu bunƙasar ilimi da kuma koyo da koyarwa mai inganci a cikin al'umma. To gaskiyar al'amari a yanzu ƙalubalen da muke fuskanta shine wancan tallafin dai tafiya ta tafiya aka samu wani yanayi da ya zama na cewar wannan tallafi ba a samu. Illa tallafin da muke samu, za mu gode wa gwamnati, akan taimaka wasu makarantunmu da malamai da kuma wasu daga cikin kayan aiki ko da babu yawa. Amma mu ko gudunmuwar da muke barwa shine inda makarantun gwamnati babu su, to mu ko mutanenmu sukan kafa makaranta domin ɗaliban da ba su samu damar su shiga a ta ɓangaren abin da ya shafi gwamnati ba, su kuma suna ƙoƙari makarantunmu muna ƙoƙarin mu ɗauka. Domin misali yanzu idan muka duba shiyar ilimi ta Dala, akalla muna da makarantu ninkin na wanda gwamnati take da shi, wanda yawanci ɗalibai idan an kasa cikin kashi 10, to mu muke ɗaukan kashi 60 yaran da suke gama firamare suke tafiya sakandare, to makarantunmu na voluntary su suke ɗaukan kashi 60, na ita gwamnati suke ɗaukan kashi 30 ko kashi 20. To ɗan abin da muke yi shine baya wuce ɗan kuɗin Laraba da ake karɓa a gurin iyayen yara, domin makarantunmu kamar da manufar assasa su shine a taimakawa al'umma. Makarantu ne na taimakawa al'umma da kuma taimakawa gwamnati 100%, wanda shine muke kira gwamnati ta ba da tallafi ga masu faci, ta ba da tallafi ga masu shayi, amma har yanzu mu wato tallafin har yanzu bai iso gare mu ba, wanda muke kira ga gwamnati ta dube mu da idan rahama ta taimaka mana wajen tallafa waɗannan makarantun domin a ci gaba da karantar da 'ya'yanta, wanda haƙƙi ne ta ba wa 'yan ƙasa ilimi, wanda mu muka rage mata wannan raɗaɗin, wanda muke fata muke kira ga mai girma gwamna. Da kuma babban abin da ke ci mana tuwa ƙwarya shine na makaranta, wato da sakamakon jaraba ta 'yan bayis, wanda har yanzu muna kira ga gwamnati, muna roƙo ga gwamnati da mai girma gwamna a matsayinsa na Khadimul Islam da mai girma kwamishinan ilimi, ya duk mai yiwuwa da bisa jajircewarsa da ƙoƙarinsa a ga an saka wa yara ɗalibai wato jarrabawa sakamakon jarrabawa ta ƙarshe ta 'yan bayis, wanda yanzu sun yi jam, abin da suke jira wannan result din suke jira su tafi jami'a. 'Yan uwansu wanda suka yi boko tuni sun riga sun tafi sun samu admission. Wannan abin da muke kira kenan, muna kira gwamnati ta tallafa ta waiwayi waɗannan makarantun da kuma al'umma ɗaiɗaiku na gari da waɗanda suke zaune a zamantakewa a guri su taimaka waɗannan makarantu domin gudu tare a tsere tare.
Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin jihar Kano ta zabtarewa ma'aikatanta albashi, ciki har da malaman makarantu, wanda a gefe guda masana harkar ilimi suke kallon matakin a matsayin abin da zai ƙara haifar da koma baya a ɓangaren ilimi. Safara'u Tijjani Adam, Freedom Radio.